Sannan wannan a maida.
Baka kunna hasken ba yau.
A sa ta a silent. Hasken menene, malam?
Yau ya an kunna yanzu. Sai dai haka muke yi ko?
A haka muke yi.
Kai, na ga wani fafi mai hawa.
Ta fara, ta fara.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da tsantsan baiwarsa ya sake tara mu a wannan masallaci mai albarka don karanta wannan littafi na Hallul Masail. Yau zama na uku kenan, kuma kai tsaye karatu guda biyu da aka yi a baya mun ji mukaddima ce ta shi mai yin sharhi. A cikin mukaddima, kirari ga Allah, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa. Bayan haka, menene dalili da ya sa malam ya rubuta shi wannan littafi? Mun ji irin mutanen da muka samu a nan, wato Wahabiyawa kenan, su ne suka same su a can garin Mali, su ne suke sukan, wato bani na iya kenan, kamar yadda shi na mai yake ce musu yan bani na iya. Su ba su yi abin da za a duba ba, kuma wani ya yi an kushe masa. To da haka su ma suka sami irin su wa'annan yan bani na iya, su ne suka wato je musu suka yi ta sukan irin wannan littattafai. Wannan babban malami ya tashi ya wannan littafi. To yau kai tsaye insha Allah za mu shiga cikin karatu ne na shi sharhin wannan littafi na Ahalari. Malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Qala ash-shaykh rahimahullahu ta'ala ba'da al-basmalati was-salati was-salami ala nabiyyir rahmati wa alihi wa sahbihi al-barara. Wato Shehu Abdurrahman al-Ahadari, Allah ya ji kansa, ya faɗa bayan yayi bismillah, yayi salati, yayi salami ga annabin rahama da alayensa da sahabbansa wanda suke albararati, kubutattu. Wannan shine aqidar mu, sahabbai albararati, kubutattu. Wanda ya zo yake wawware maka sahabbai, ya ce zai ware wannan, ya ce zai ware wannan, to shine ya waru daga addini. Domin su sahabbai, Allah ƙara musu yadda, Qur'ani ya ce duka 'yan aljanna ne. Yau wanda suka musulunta kafin fatu Makkata ba za su zamo ɗaya da wanda suka musulunta bayan fatu Makkata ba a matsayi, amma sai Allah ya ce duka amma 'yan aljanna ne, duka 'yan aljanna ne. Da ya rufe magana sahabbai, sai Allah ya kawo kuma wanda za su zo bayan sahabbai me suke faɗa? Rabbana ghfir lana wal ikhwana alladhina sabaquna bil iman. Allah kai gafara gare mu, kai gafara da ƴan uwanmu da suka riga mu imani. Amma ba wai a zo a dinga waro, a ce an waro wani, an tace shi, an soke shi. Abin ana yin sa bin tadarruj. An faro ta Muawiya ibn Abi Sufyan da Abu Sufyan da Hindu, kuma ana nan ana nan an fara ɗauko manyan sahabbai, su ma ana kai musu hari. Wannan bata ne a zahiri. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mana imanin. A mala ya ce awwalu ma yajibu, farkon abin da ke wajaba alal mukallafi absabaligi shine tashihu imani, ya inganta imaninsa, ya inganta imaninsa. To sai mala ya ce albayan, bayanin wannan shari, wato kalmomi na malam Abdurrahman al-Hadari.
Farkon abin da yake wajaba afsa baligi ya inganta imaninsa. To waye baligi?
Mm.
Al-mukallaf.
Mm.
Sai mala ya ce al-mukallaf huwa al-balighu al-aqilu alladhi balagatu da'awatu dinil Islami.
Mm.
Shi mukallafi shine baligi mai hankali wanda kiran addinin musulunci ya je masa.
Mm.
A mu fahimta da kyau a nan. Idan aka ce baligi, yaro ƙarami ya fita, mai hankali mahaukaci ya fita, wanda kiran addinin musulunci ya je masa, wanda bai je masa ba ya fita.
Mm. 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 Shi ya fita. Mm.
To amma yanzu akwai wanda kiran addinin musulunci bai je masa ba?
Ina so.
Babu.
Mm.
Tun lokacin Malam Adamu na tagwayen gida, Allah ya ji kansa, wani malami yana ba da fatawar cewar wanda musulunci bai je masa ba, akwai su a duniya yanzu, su wa'annan babu hukunci a kansu na kafirci ko na abu.
Mm.
Malam Adamu ya ce wannan malami da za a haɗu da shi sai a yi masa gyara.
Mm.
Ya faɗi mafuɗin duniya, nan in ka dangane wace ƙasa ce, nan in ka dangane wace ƙasa ce, nan in ka dangane da kusurwoyinsu, ya faɗi kowace Tokuyo ina ne waye ya faɗa. Ya ce to duk duniya ba inda musulunci bai je ba.
Mm.
Tafsirin sa suratul ma'ida. Da haka duk duniya ba inda musulunci bai je ba.
Balle yanzu kuma.
To balle kuma yanzu da ake zamanin na globalization, duniya a tafin hannunka, kana nan ɗin nan yanzu, nan ɗin nan inda muke, saƙonmu da ake ɗorawa kai tsaye ta fejin Annahajul Hamid a Facebook, yawwa, da ake yi live ɗin nan yanzu haka ake ɗorawa.
Mm. Na balashi sai na live.
To Allah nan daga Maka ana ganin mu, akwai su Ramadan a can Maka yanzu haka suna nan sun buɗe suna kallon wannan karatun da ake yi yanzu live.
Mm.
Muna nan bayan dala, muna nan karatun, su suna can suna kalla.
Mm.
To zamani na globalization, duk duniya ga tana a tafanu, to musulunci ya je ko ina. To inda za mu dawo shine albalig al'aqil. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce rufi alqalamu an thalathi, an ɗauki wa mutum uku alƙalami.
Mm.
Anin na'im hatta yastayqiza, wanda yake bacci ya sai ya farka.
Hatta yastayqiza. Mm. Anil.
Yanzu wani yana bacci yana sharɓan munshari, sai sakin baki ga wani abu muƙaddasi a shari'a, wanda inda a farke yake yi wannan zagin ga wani abu muƙaddasi za a ƙaddamar masa.
Mm. Shi za a yi. Mm. Mm.
To sai yana bacci sai aka yi ba abin da za a yi masa. In bacci yake yi, ko me ya yi na surutu ya ce ya saki matarsa yana bacci, a bata saku ba.
Mm. Sai
An bayyanta yawwa, bacci ya daɗi ya ce ya saki matarsa saki uku, sai da ya tashi ya ce wallahi bacci yake shi, wallahi bai san yayi ba. To alƙaulu ƙauluhu, magana maganarsa.
Mm.
In an je kotu ta ce ranka ya daɗe ya sake ni, ya sake ki, ce saki uku ya mun, sai ya ce ranka ya daɗe bacci nake wallahi ban san sanda na faɗa ba, bacci nake. Lau ya ce ƙarfe wajen ukun dare
Mm.
aka yi, wai haka ne ƙarfe ukun dare? Ce ukun dare aka yi ba shakka. Sai ce koma gidansa tafi matarsa ce ke. To rufi alƙalamu an thalathin anin na'imi hatta yastayqiza, su ce wa anis sabi hatta ya buluga, ƙaramin yaro har sai ya isa mafarki.
Kinka.
Duk abin da yaro zai yi ko menene to ba za a rubuta mishi ba har sai ya isa mafarki hatta ya buluga. Sai ce wa anin na'im wa anil majnuni hatta yufiqa, mahaukaci har sai ya warke.
Mm.
Mahaukaci duk abin da zai yi lokacin da yake hauka shi ma babu komai a kan shi har sai ya. Dan haka duk inda ka ji a ahalari, yanzu za mu fara ahalari, tun da ya faɗi mukallafin nan to ba zai sake faɗarsa ba. Awwalu ma yajibu alal mukallafi, to kakka ci gaba zai ƙara ce maka mukallafi, wa yajibu alaihi, wa yajibu alaihi, kawai zai dinga cewa.
Kai ka san me ake nufi.
To in ya ce alaihi ɗin nan mukallafi yake magana da shi, baligi mai hankali.
Alal.
Yanzu kaji to kuma al mukallafu ɗin nan in shari'a kaji ta yi magana da shi take, ba ruwan shari'a da mahaukaci. In ka ji kiɗabun shari'in ya zo to ba da mahaukaci ake ba, kuma ba da ƙananan yara ake ba, da baligi mai hankali ake. Aka ce yi kaza da shi ake, bar kaza da shi ake.
Shari'a da shi take magana. To wannan shine almukallafu. Da kana jin sa kawai ana cewa farko abin da yake wajaba alal mukallafi amsa baligi, ya inganta imaninsa. To yau ka san ma ake cewa mukallafi: albaligh alaqil alladhi balagatu da'watu ad-din Islami, wanda kiran musulunci ya je masa. To wannan duk wani abu na hukunce hukuncen shari'a yana kansa. Me wajibi da aka ce a wani ma ya jibu? Me wajibi? Ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarki. Abinda ake cewa wajibi, abinda ake ba da lada an aikata, idan kuma an ya aikatawa Allah zai yi hukuma a kai. Ina misali? Kamar sallah ta farilla. Sallah farilla wajibi ce, idan ka yi ta akwai lada, idan baka yi ta ba akwai zunubi. To sai malai ce, ai bayan an yi maganar mukallafi sai aka ce ya inganta imaninsa. To me imani? Ko shi me ake cewa imani? A Hausa dai an zo fassarawa a makarantar dare sai ya ce inganta imaninsa, to wucewa ake, ya ce thumma ma'arifatu, sannan ya san ma ya sulu bi farda aini, abinda zai kyautata da shi farallan ainihinsa ma ake farallan ainihinsa. To menene imani? Sai malai ce al-imanu huwa tasdiqu bima jaa bihi nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam min indillahi ta'ala. Abinda ake cewa imani shine gasgatawa da abinda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Me manzo Allah ya zo mana da shi? Musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da addinin musulunci. Da abin da zaka faɗa a musulunci nan, Qur'ani da sunna, Qur'ani da sunna, da kuma wato ijma'i da qiyas, almasadir almuttafaq alaiha. Shi ijtihadi an same shi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya aiki Mu'az bin Jabal, sai yake mishi interview kafin a tura shi Yemen. Za a tura shi, Mu'az, yaya za ka yi musu hukunci in an kawo maka hukunci? Sai ce zan musu hukunci da littafin Allah. Sai ce in baka samu hukuncin a littafi ba, ya ce zan duba sunnar manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce in baka samu ba, ya ce ajtahidu bi ra'ayi wala alu. Ya ce zan yi tsaya in yi ijtihadi, in duba Qur'ani, in duba hadisi, in fitar da hukunci da ijtihadi na da ƙoƙari na. Manzo Allah ya bugi ƙirjin sa ya ce alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi lima yarda bihi rasulullahi. Godiya da tabbata ga Allah da ya datar da manzan manzan Allah da abin da manzan Allah ya daɗe shi. Daga nan aka samu hukuncin ijtihadi. Ijtihadi, amma ijtihadin nan waye zai yi shi? Yana da ahaliya. An fahimta? Ba yanzu zamani na social media ba, kowa mujtahidi ne a tsalle, kowa yana da dama yi magana a addini. Bai san baki, bai san al'alu an bakin wofi bai iya ba, amma ya san ijtihadi, zai yi ijtihadi, eh, zai ba da fatawa a social media. Allah ya gyara mana. To gaskatawa da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan shine imani. Shi kuma imani a zuciya yake. Ta kai ka yadda, harshen ka ya faɗa, amma ba lalle ba ne a zuciyarka ka yadda. Mutum nawa ne zai zo ya zauna yana maka zance, ka nuna mishi ka yadda, amma a zuciyarka ta kake ƙarya kake ko? To yadda a zuciya take. Da haka ana ga al-imam mai risala ya ce ko shi imani qaulun ne bil lisani ko da i'tiqadi bil qulubi ko wa amalun bil jawari. Shi imani faɗi ne a harshe, ka faɗa ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ka ƙudirce kuma a zuciyarka, sai kuma a ga gabbai tana yin aiki. Da haka kenan imani ya takawwanu min thalathati ashiya ko alqawlu wal i'tiqadu wal amalu. Faɗi, ƙudircewa, aikatawa. To imanin ne yana da qawaid, wato shika-shikai kenan. Idan aka ce me ginshikin masallacin nan, sai mu nuna wannan al'amudin ko shine shika-shikai.
Ko wannan katangun guda huɗu ko su ne suke riƙe da wannan rufin. Idan aka zare su sai kaga wannan ya zubo ko? To imani yana da shika-shikai guda shida. Qawaidul imani sittatu. Can kawai an ce maka ya inganta imaninsa aka wuce, to akwai wannan karatun a ƙasa, to shi za a fasa a halin masail. Kaga yanzu ka san meye imani, gaskata da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya to kuma meye qawaidul iman guda shida ne, shika-shikan imani. Na ɗaya, al-imanu billahi ta'ala, ba da gaskiya da Allah Maɗaukakin sarki, wa bi mala'ikatihi kiram, ba da gaskiya da mala'ikun Allah masu girma, wa bi kutubihi muqaddasa, da littattafan Allah ababen tsarkakewa, wa rusulihi al-ma'sumina, da manzanninsa wanda ba sa sabo, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wa bil qadari, da yadda da ƙaddara, khairihi wa sharrihi, mai kyau da mara kyau, wa bi ibaratin ukhra hulwihi wa murrihi, mai zaki ko mai ɗaci, ka yadda duka daga Allah ne. Wannan su ne ƙa'idodin imani ƙwaya shida. To sai malam zai bi ƙa'idodin imani nan ƙwaya shida ɗaya bayan ɗaya ya yi sharhi a kansu. Wannan dai su ne wanda suka zo a hadithin mala'ika Jibrilu ko da aka tambaye, da ya tambaye manzo sallallahu alaihi wasallam abin ni anil imani ko, sai faɗi wannan abubuwan guda shida: an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. To sai malam ya ɗau na farko, imani da Allah kenan, zai yi bayani a kansa. Sai malam ya ce al-imanu billahi ta'ala, imani da Allah Maɗaukakin sarki, zai yi bayani a kansa. Malam ya ce fa'alam, kai sani kai abokin zance, annahu yajibu ala kulli mukallafin, dole ne akan dukkan baligi mai hankali, an ya arifa ma yajibu fi haƙƙi maulana jalla wa'ala, ya san abin da ya wajaba cikin haƙƙin majibincin al'amuranmu, ya girmama ya ɗaukaka Allahu kenan, wa ma yastahilu, ya san abin da ya koru, wa ma yajuz, da abin da yake halal ne ga Allah. Dole ne ka san wannan. Me abin da yake wajibi a raba wa Allah, me abin da yake ya koru a raba wa Allah, me abin da yake halal ne ga zatin Allah. To wajibi ga dukkan baligi mai hankali ya san wannan. Sai wala ya ce na farko, alwajibatu fi haqqin Allah ta'ala, wajibabbu a cikin haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kada a manta muna yin tauhidi ne na aqidar Ahlus sunna wal jama'a, wato Abul Hasan al-Ash'ari radiyallahu anhu, Imamu Ahlus sunna wal jama'a, wanda da shi Abul Hasan al-Ash'ari da Imamu al-Maturidi, wato gangamin kunzumin al'ummar musulmi jiya da yau akan wannan matafiyar suke. Jiya da yau akan wannan matafiyar suke, illa man shazza, sai wanda suka ɗan ratse, ɗan tsirari wanda suka zo suka kasa Allah uku, tauhidin uluhiyya, rububiyya, asma'u was sifat, suka zo kuma suke cewa Allah yana da fuska, yana da hannu, kuma yana sama, yana kan al'arshi, ya harɗe kuma ya zuro idansa yadda ka san ka saka ƙwarya a gabanka, duk abin da yake cikin ƙwaryar nan kana ganinsa, to haka shi ma ya zuro idansa, kowa yana kallonsa. Wallahi wannan shine aqidar Wahabiyawa. In ƙarya nake su fito su ce ƙarya nake, ba ita bace, su faɗa aqidar su ko a nan midiya ko a duk wanda ya ji mu a ce ba haka ba ne. Ko a satin nan wani ya ce Allah yana da hannu sannan kuma yana sama. To tatacciyar aƙida ash'ariya, abin da aka gina aƙida ash'ariya shine dukkan abin da yake aƙida ne, aƙida ne za a ƙudurce shi, to wajibi ya zamo nassin da ya tabbatar da wannan aƙidar ya zamo qad'i subuti ne, kuma qad'i dilalati ne, kuma ya zama mutawatir.
Duk abin da za a tabbatar da aƙida da shi, to wajibi ne ya zama haka. Qat'i thubuti, qat'i dilalati, ko mutawatir. Ba zai yi da khabarul ahad ka zo ka tabbatar da aƙida ba. Ba zai yi da zancen da zai ɗau ihtimalatu, zai iya yiwa kaza ake nufi, zai iya yiwa kaza ake nufi, ka zo ka tabbatar da aƙida ba. Ina misali, yanzu idan aka ce a can da Allah ke cewa lima khalaqtu bi yadai, me barko kafin astakbarta din farkon ayar,
Qala ya Iblis.
ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai, ko
An tasjuda Astakbarta.
Yawwa, me ya hana? Me ya hana ka yi sujada ga abin da na halitta ni kaina ban tarayya da wani cikin halittarsa, ma'ana wani bai taimaka mun na halicce shi ba, annaba Adam shi ne biya dai. Abin da na halitta ni kaina wani bai taimaka mun wajen halittarsa ba. Saboda yadu ko yada ta zo da ma'anar tana mallak, tana matsayin lamiri a Qur'ani, kuma da zancen Larabawa ya nuna haka. To kaga ta yaya ka ɗauko zancen da yake da ihtimalatu kuma ka ce za ka tabbatar da aƙida da shi? Ta haka za ku ji wannan sifofi da aka ajiye na Allah ƙwaya 20, za ku ji Wahabiya suna sukansu kuma suna kore wasu a ciki, kamar yadda mun za a ci wanda suke korewa, kamar albaki, sai ce ba sunan Allah ba ne, baya cikin asma'ullahi husna, saboda babu nassi da ya tabbatar, ba hadisi. Albaki ba sunan Allah ba ne a cikin asma'ullahi husna 99 nan sun ciccire wasu, sun ce ba su inganta ba. To a nan yadda ɗin nan da muke magana yanzu da aka ce tabbati da Abi Lahabin mutum nan, Abu Lahab ɗin ka cokan ɗinsa ne ko kuma hannunsa ne ya tabba ɗin ya halaka? Ka cokan ɗinsa ne, sai aka kawo yada ana maganar lamirin suka zama a matsayin lamiri. Tabbat shi wato tabba huwa ne.
Rashin balaga ne.
An fahimta? Da Allah ya ce la yati al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, Qur'ani ake magana. Ina hannayen Qur'ani? Eh, Mala Abba, ko na kai yana da hannaye? Eh, ba da hannaye. To nan wato la yati al-batil min bayni yadayhi, shi alqur'ani ƙarya ba ta zo mishi, shi Qur'ani ba hannayensa ba, ko ka ce ta gabansa, wala min khalfi.
Ba wai hannun nan.
To da haka ta yaya yadu nan? To sai aka ga Allah ya yi idafar yadu ga sunansa, ya ce yadullahi fauqa aydihim. To wane yadun ne a cikin wayannan da yadu yana zuwa da ƙarfi, ko ba ga ulul aidi wala musiyar, ko ba haka ba ne? Yanzu aka ce wani yana da hannu da shuni, ya hannu da shuni, ko ayyada kumullah, ko wani ya sa hannu a maganar nan,
Sosai kuwa.
ba ya taimaka ba kenan, ko ya yi magana a yi wani abu, ya sa hannu a maganar nan, da hannun wala a abin nan. A Hausa ana wannan. To abubuwan da a luga yana zama majazi, yana zama haƙiƙi, ga ma'anarsa ta haƙiƙa, ga ma'anarsa ta majazi. Duk da Usaimin yana ba wani majazi, wallahi ce ba wani majazi, eh, babu yi wani wata. To da haka ga majazi, abin da kalma ce amma an yi amfani da ita ba a ma'anarta ta haƙiƙa ba. Za ka zo aka ce da hannun suwa ne a kisan nan, ko mutum an kawo wani ne kawai ya kashe shi, ya ka ce amma da hannun wani, me ake nufi kuma?
Ya ɗan taimaka.
Kaga ya taimaka kenan, kaga shi hannu tana zuwa da taimako. To da haka da irin wannan itimaratu, to ba za ka zo ka tabbatar ka ce wai dole dole wai a Allah yana da hannu ba. Da haka in sun tashi su Ibnu Taymiyya sai su ce maka Allah yana da hannu laka aidina, ba irin hannun mu ba. Shi kuma Allah ya taɓa faɗa haka ba. Ko sai su suke cewa sai an kawo nasi, wai nasi a ce wai wanda zai tabbatar da su ba. To tunda ake ai Allah tabaraka wa ta'ala bai taɓa cewa Ina da hannu amma ba irin hannunku ba. Ai bai taɓa faɗa ba, su suke faɗar haka. Sai a ce maka Allah yana da hannu ba irin namu ba, yana da fuska ba irin tamu ba, fuska ma tana zuwa da ba, kamar yadda za mu ji. To da haka a lura aqida ash'ariya, abin da za a tabbatar da sifar Allah Tabaraka wa ta'ala, to abin da za a tabbatar da shi a matsayin aqida labudda ya zama qadiyyus subuti, qadiyyud dilalati, kuma nassin ya zama mutawatir. Sai malai ce a alwajibatu fi haqqin Allah ta'ala, wajibabbu a cikin haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala 20 sifatan, sifofi ne ƙwaya 20. Wahiya su ne: na ɗaya alwujudu, samuwa. Allah samamme ne, akwai shi, kuma samuwarsa ita ce gaske. Duk wanda ka gan shi samamme bujuro mata, kafin samuwar ta bujuro masa da babu shi, kuma samuwar nan za ta gushe da babu. Babu sifa ce taka ta zatiya ka kai halitta, shi kuma akwai sifar Allah ce zatiya, kaga ba haɗuwa kenan. Kai babu kai, shi akwai shi. In ka ganka to bujurowa ce, wata ran aka ganka, wata ran za a ga babu kai. Da haka in aka binne ka ma sai a rasa ka gaba ɗaya da kai da abu, ka zama ka koma haƙiƙarka dama babu kai. Samuwar ka samuwar Allah ce ta samar da ita. Saboda haka shi samuwar Allah wajibul wujud ne, kai kuma mumkinul wujud ne. Shi mai wajabtacciyar samuwa ce, kai kuma yiwuwar kai mai yiwuwar a samar da kai ne. Yin ka daidai, barin ka daidai da abun Allah. Ta'allakar iradar Allah da zai yi ka shine ka zama mai wajibin samuwa. Na ji wani zai wa Shehu Tijjani raddi radiyallahu anhu, wai Shehu Tijjani ya ce akwai wata hanya da za ka zamo, akwai wani hanya da su bayi suke da wajibabbiyar samuwa. Jahili. Abinda Shehu Tijjani yake nufi, idan iradar Allah ta ta'allaka za ta yi ka, to ka zama mai wajibabbiyar samuwa, domin ita irada ba ta nufar za ta yi abu ba ta yi ba. Min haisul iradati ka samu, min haisu ta'alluqil iradati bi ijadika, ka zamo mai wajibabbiyar samuwa, amma kai mumkinul wujudi ne. Irada ta Allah Tabaraka wa ta'ala ita ce tara ta da samar da kai, amma kafin nan babu kai, ba mai wajibabbiyar samuwa ba ne. A da haka ƙala ta'ala, Allah ta'ala ya ce afillahi shakkun, yanzu cikin samuwar Allah akwai kokonto? Kai a cikin Allah ma akwai kokonto? In an ce Allah Tabaraka wa ta'ala akwai gaske, akwai haƙiƙa irin Allah, abin da ke gaske akwai? Babu. Da haka wanda shine fadiris samawati wal ardi, kaga na'atin Allahi ne. Afillahi shakku, ya ce fadiri as-samawati wal ardi, wanda Allah nan shine ya halicci sama, shine ya halicci ƙasa, tabaraka wa ta'ala, mahaliccin sama da ƙasa. To wanda zai ce maka Allah yana sama, kafin ya sama yana ina? Ko?
Gaske.
Aina kana rabbuna qabla an yakhluqa al-khalqa? Aka tambaye annabi ko ina ubangijin mu yake gabanin ya halicci halitta, gabanin ya halicci sama da ƙasa? Yace kana fi amal ma fawqa hawa'un wa ma tahtahu hawa'un.
Subhanallah. Subhanallah.
Yana ama ba sarari samansa, ba sarari ƙasansa. Kaga ga an fita daga daurin akali, yawa nan naɗa hankali an fita.
Sai kuwa.
To kai dole wai kai ba wahabi sai hankalinka ya gano Allah yadda yake. Allah duniyar nawa ba gama sanin ta ba, balle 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 Allah.
Laysa kamithlihi
Ka ce kai dole sai an gaya ma abin da hankalinka zai kama a Allah.
Wane mutum?
A'a, ai Allah Tabaraka wa ta'ala wato ba hankali ba iya riskarsa. Wannan aya tana nuna samuwar Allah. A samuwar Allah ba kokonto. Allah ya ce badi'us samawati wal ard. Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato shine makagin sama sammai, shine makagin kasai. Ma'ana khalaqa Khalaqaha ala ghairi misalin sabaqa.
Mm.
Ya halicce su ba wani ya ga ya taɓa yi ya kwaikwaye shi ba, shine bada'a.
Mm.
Ya farar da su ba kwaikwaya ya ga wani ya yi ya kwaikwaya ba. A nan a malaman nahawu suka ce ya halatta ka ce badi'is samawati wal ardi, kasancewarsa sifa ga lillahi, wa ja'alu lillahi shuraka aljinna wa khalaqahu wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm subhanahu wa ta'ala amma yasifuna.
Mm. Mm. بغير.
Badi'is samawati, badi'is samawati sai zama sifa ce ta lillahi din can, tunda lillahi ɗin nan wato an jarrance shi da harafin jarra, da haka shi wannan sai zama badi'is samawati. Allahi din can shine badi'is samawati wal ardi.
Mm.
A Imamul Kisa'i ya ce ya halatta ma a ce badi'as samawati wal ardi, sai dai basariyin sun ce wannan kuskure ne a lugha. Zai badi in ka ce badi'us samawati wal ardi ya zama mubtada, wato ko ka kaddara huwa, Ubangiji shi badi'us samawati ne wal ardi, badi'u din sai zama khabar kenan li mubtada'in mahzubin taqdiruhu huwa.
Mm. Mm. Ya kabar. Mm. Huwa.
Yawwa, badi'us samawati, Ubangiji shine makagin sammai da ƙasa, ya halicce su ba wani yaga yayi ya kwaikwaya ba.
Mm.
Anna yakunu lahu walad, ta ƙaƙa zai zama yana da ɗa, walam takul lahu sahiba, alhalin bai da mata.
Mm.
Wa khalaqa kulla shay, Ubangiji shi ya halicci kowane abu.
Mm.
Qurtubi ya ce nan kullu wa kulliya bace,
To.
ya ce dan banda zancen Allah.
Yes.
Mu'tazila ya ce ai ce wa khalaqa kulla shay'in, Qur'ani makhluqi, ai Qur'ani shay'un. An bayyana ko ba haka suka ce ba?
Mm.
Qur'ani halittarsa aka yi.
Mm.
Allah ya ce ya halicci komai, nan kullu kulliya ce, Qur'ani ya shiga, shi ma shay'un ne.
Mm.
Zancen Allah makhluqi ne. Saboda su mu'tazilawa in aka ce ga wata sifa, kalamu, ilmu, sam'u, hayatu, basaru, to waɗannan duka alloli ne, an ce su ma kadimai ne tare da Allah.
Duk koyi.
Da haka a ba su halittarsa aka yi shine zaman lafiya. Amma ba haka ba aka ce yawa sun yadda Allah rayayye ne amma ba da wata sifa rayuwa ba, masani ne amma ba da shi yasa sai su ce maka aliman
Shi ma Mm.
amma ba da ilimi ba.
Ya.
Ubangiji mai ilimi ne amma ba da wata sifa wai ilimi ba, muridan ne ba da wata sifa iradatu ba. Kaji wani falsafa. Mai nufi ne amma ba wata sifa iradatu, mai ilimi ne amma ba wata sifa ilimi. Domin su abin da suke gani idan aka ce ga Allah za a ce masa alimu, mutakalliman, sami'an, basiran, hayyan, ayyuka, to wannan subobin duka an ce Allah shi kadai ne kadimi.
Hayyu qayyum.
Don an ce wayannan subobin ga su ba halitta su aka yi ba, to su ma suna tare da Allah kenan.
Duk tare tare ake.
Kenan an samu ta'addudi a cikin uluhiyya, ya zama Allah ba ɗaya ba ne ba.
Mhm.
Ko kuma ga wasu sun yi tarayya da Allah a cikin sifarsa. Su ban mutazila karatun su kenan, ta'dilus sifati, ko wasu sifofi na Allah suna kawar da su. Ga Qur'ani ya faɗa ya sai ga sai su kauce su ce ba eh mai zance ne amma ba da sifa zance ba. To da haka nan wa khalaqa kulla shay'in, kullu din ba kulliya bace. Qurtubi ya ce abin da yasa bai halicci Qur'ani ba, zancen Allah ne kadimu, kadimi ne Qur'ani. An san dai kadiyar da ta faru akan khalqul Qur'ani a lokacin asarin Abbasiya, su Imam Ahmad bin Hanbal yadda aka jibge su sai da suka daku. Imam Shafi'i su ne suka dinga yin hikinkimu, amma shi Imam Ahmad da ya dage ba zai hikinkimu ba gaire da akan halittar Qur'ani.
Mm.
To sai ya ce to ai tunda kace wa khalaqa kullu shay'in, Allah ya halicci komai, banda zancensa akwai wasu ayoyi da suke nuna haka da ya ce tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha, ai ga ba kullu shay'in ba.
Shi kansa.
Kaga zatin yana nan, kuma mala'iku suna nan, ko aljanna tana nan, wuta tana nan, waye da waye.
Mm.
Kaga shi kullu ɗin nan dai mutanen mu masu cewa fa inna kullu bid'atin dalala wa kullu wannan kullu din kulliya ce wace ce wace. To shine huwa bi kulli shay'in alim.
Mm.
Ubangiji masani da komai.
Akwai kullu ba kulliya.
Eh, masani da komai tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce zalikumullahu rabbukum, wancanan ku shine Allahu rabbukum, Ubangijinku. Duka wannan jumla suka ce mubtada ne. La ilaha illa huwa, ba shi da abokin tarayya ne. Khaliqu kulli shay shine khabaru jumla, khabaru mahaliccin kowane. Ko ka ce zalikumullahu mubtada, rabbukum shine khabarinta.
Kabar. Can ɗin gaba.
Wato wancanan shine Allah Ubangijinku. La ilaha illa huwa, shi da abokin tarayya. Khaliqu kulli shay'in suka ce nan khabar ne li mubtada'in mahzufin taqdiru huwa, shine mahaliccin kowane abu. Fa'buduhu, ku bauta mishi. Wa huwa ala kulli shay'in wakilun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala wakili ne akan kowane abu. Ga kalmar mu ta wakili da malam kake su ko aka ta buga, lakin nan nittakastuhu wakila ta'adduban fakhtarani khalila.
Wakila.
Ita ya riƙe Allah wa wakili ma Allah a turo shi aka yi, wal iyad billahi. Ga wakila, Allah yana kiran kansa wakili. Wa huwa ala kulli shay'in wakilu. Ubangiji shine mai wakilci akan kowane, shine mai kula, mai lura da kowane abu tabaraka wa ta'ala. Tana zuwa da madogara ko fattakisu wakila. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa, ya ce fattakhidhu wakila. Sai Shehu ya ce na riƙe Allah wakilu. Shi wai sai zace wai ya nada Allah ya rasa saboda sharri irin na wawabi ba na. Lakin nan takastu wakila. Allah annabi ya ce rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa ce fattakisu wakila. Ubangiji shine ubangijin mashriqu, shine gabas kenan, shine ubangijin yamma, babu an bauta daga sai shi. Ya Rasulullah, ka riƙe Allah madogara. Shi sai Shehu ya ce na riƙe Allah madogara. Yace a wai ya riƙe Allah ya ransa, wai ya billahi. Da Allah ka ji wannan fasara. Eh, wa huwa ala kulli shay'in wakilu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mai kula, mai lura da kowane abu. Waccan ayar gaji can a Allah ya ce ha antum haula hajattum anhum
Fi ma lakum.
Halaccin fi
Fi ma lakum.
Bihi ilm falima tuhajjuna. Akwai wajen ya ce ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu la anhum yawmal qiyamati amma yakunu alayhim wakila.
Jadaltum
Ya ce ai ita ma ga ta ai. Na ce to amma dai wannan fattakisu wakila da ittakastu wakila, ka ɗauko wancan ka ce wancan ce wannan saboda rashin adalci da ƙin gaskiya.
Saboda rashin adalci.
To ba a yi wa zancen bayan Allah a fassara ta gatari ba tare da an zauna da su an ji me suke nufi ba ko me ake tambaye su. In ba haka ba sai a yi ta shan ƙasa, sai kai ta shan ƙasa, sai ya zama da kana gina abun da za ka yi na sukan bayan Allah, kana gina foundation ɗin kuma bai da ƙwari. Sai ka yi nisa, ka yi nisa, sai a ce maka ai ayar Ƙur'ani ce, kaga foundation ɗin naka gaba ɗaya ya rushe saboda kan sharri ka ɗora shi. To wannan alwujudu an ji hujjarta ga aya ta Qur'ani, badi'us samawati wal ard. Shi ko duk abin da aka halicce shi to akwai wanda ya yi shi. Duk inda kaga atharu akwai mu'athiru. Duk inda kaga sawun takalmi akwai wanda ya taka. To duk inda kaga halitta akwai wanda ya yi su. Haka kawai halitta ba za ta yi kanta ba, akwai wanda ya yi ta. Wanda ya yi ta shine Allah tabaraka ta'ala. Shine Allah, shine rabbuna, la ilaha illa huwa. Me za mu mishi? Mu masa bauta. Ubangiji wakili ne akan kowane abu tabaraka wa ta'ala. Da haka lokacin mu yayi, za mu dakata a nan insha Allah. Sai kuma wannan sifa ɗaya kenan cikin sifofi ƙwaya 20 da za mu bi kowace da hujjarta, kuma mu dinga faɗa hujjojin ash'ariyawa akan magana, me yasa suka zaɓi wannan, ga aya ga kuma wannan ayar yanzu wannan aka ce abillahi shakkun, ai tana nuna samuwar Allah ne. Wannan zalikum Allahu rabbukum badi'u samawati wal ardi anna yakun lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in. Tunda aka ce an yi magana halitta komai, wanda ya halitta ko ai samamme ne tabaraka wa ta'ala. To da haka akan haka ake gina aqida a tauhidin ash'ariya. Ba abubuwan da za a zo a ɗauko khabarul ahad, hadisin da ɗaya rawaito daga ɗaya daga ɗaya zuwa hakan sahabin, kuma a zo a ce za a gina aƙida shi, ko kuma abin da ihtimalatu ya shige shi zai yi kaza ake nufi.
Zai yi kaza ake nufi, sai kai ka zo ka ɗauna ka kwaɗe ka ce dole dole kowa ya kudirce wannan. Ai baka yi adalci ko ba ka da hadisi da ya ce nakan nan dole shi za a ɗauka, ba ka da shi. Kamar yadda ni ma da nake da nawa, ni ma ban da hadisi, fahimta ce ta malamai, kai ma fahimtar malaman ka ce. To ka riƙe taka fahimtar, ni ma riƙe tawa. Saboda haka taka ba za ta zama hujja akan tawa, tawa ba za ta zama hujja akan ka ba. Amma ka ce in batta wata ƙarya ce, kai taka ita ce, kuma ba ka da nasi a kai, kuma ka ce dole ka lazumta mu. Rigimar mu kenan da wahabiya, shi kenan rigimar mu su. Fahimtar su da nassi sai su ce dole kowa zai bi ta, kai kuma taka fahimtar malamai ya ce a kai taka ƙarya ce, ta malaman mu ita ce ƙarya, kuma ba ka da hujja da zaka ce gashi babu ita. Ka riƙe taka, riƙe tawa, ba zan tilasta ma ka ga ta ba, kai ma ka tilasta mun taka, sai a zauna lafiya. Ina ba ta fahimta. To da haka wannan shine yadda ake gina wato aqida a mazhabin Imam Abu Hasan al-Ash'ari, Imam Ahli Sunna wal Jama'a radiyallahu anhu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.